الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka, garin Arlit, a wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 4, 2021 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 206 a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 15 a cikin wannan wata. Yau da izinin Allah Ta'ala za mu tashi farkon aya ta 169, faɗin Allah Ta'ala: yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah Ta'ala ya ce: yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. A yayin da Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin ayar da ta gabata ya bayyana mana cewa shedan yana yi wa mutane alkawarin talauci kuma yana umurtan su da aikata alfasha, shi kuma Allah mai rahama yana yi wa mutane alkawarin gafara daga gare shi da kuma falala, ƙarin falalarsa a cikin abubuwa da ya ba su na falala. To a nan sai Ubangiji zai faɗakar da mu a cikin wannan aya dangance da al'amarin da aka wajabta ta dalilinsa mutum ya rinjayar da alkawarin Allah mai rahama akan alkawarin shaidan, wanda shine za a nuna maka cewa shi alkawarin Allah mai rahama, abin da yake rinjayar da shi, abin da yake sa ka rinjayar da shi, shine hikima da kuma lafiyayyen hankali. Amma shi alkawarin shaidan, abin da yake sawa a rinjayar da shi shine sha'awa, bibiyar sha'awa da kuma bin son zuciya. Saboda sha'awa, biyewa sha'awa da biyewa son zuciya su ne abubuwan da suke yin umarni game da a samu jin daɗi na kusa, su buƙatar su a more nan take, ba ruwansu da aƙiba, ba ruwansu da mai zai faru nan gaba. Akwai yaushe ita zuciya da sha'awa idan ta zo, to mutum so yake ya moru da wannan sha'awar nan take, ba ruwansa da abin da zai biyo baya. Zaka zuciya umarni take yi, tana umurtar mai ita ya riƙa bibiyar hukunce-hukunce na rudin ƙwaƙwalwa da kuma gurɓataccen tunani. To ko shakka babu, hukunci na hikima da kuma hankali shine hukunci na gaskiya wanda mutum zai barrantar da zummarsa daga gare shi ya kuma tsira daga fadawa ta lalaɗiya. Amma hukuncin sha'awa da hukuncin zuciya, bin son zuciya, yana jefa mutum ne a cikin bala'i, galibi yakan jefa mutum cikin bala'i. Don haka sai ya kasance hukuncin hikima da kuma hankali shi ya fi cancanta a karɓa a yi riko da shi. Wannan shine wajahin kawo wannan ayar, wato a cikin wannan jerin. Don haka masu hankali, masu hikima su ne suke rinjayar da alkawarin Allah akan na shaidan. Allah Ta'ala ya ce: Yu'til hikmata man yasha, yana bayar da hikima ga wanda ya so, yana bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Wannan kalmar yu'ti an kawo shi da ta'un, amma asalinsa da ta'un ne. Yu'ti asalinsa da ɗamusa hannu ne, wanda fi'ilin yu'ti yakan yi wa maf'ul bihi guda biyu nasaba ne, wanda asalinsu ba mubtada da khabar ba ne. To a nan maf'ul bihi na farko shine al-hikmata, maf'ul bihi na biyu shine man, wanda ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala man yasha. Sai zama ma'anansa anna Allah yu'ti al-hikmata man yasha, Allah yakan bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Lafazin al-hikmatu suka ce kalma ce mushtaqqa min hakama bi ma'ana mana'a, kalma ce da aka tsago ta daga lafazin hakama, ma'anan hakama shine kuma mana'a, wato ya hana. Suka ce li'annaha tamna'u sahibaha min al-wuqu'i fil khata'i wad dalal, saboda hikima tana hana wa mai ita fadawa cikin kuskure da kuma bata. Shi yasa suka ce daga nan ne ake kiran ƙarfe da ake sawa doki a baki, wanda in an ja linzami wannan ƙarfen zai danne masa wato haɓarsa, wanda dole in yana gudu ya tsaya. Ake kiran wannan ƙarfe na linzami hakama da Larabci, li'annaha tamna'uhu min al-hujum, saboda tana hana wa doki wato abin nan bijirewa. Duk yadda yake gudu ko yake wani abin nan, yake wani tsalle-tsalle, da zaran an ja wannan linzami nashi, to wannan ƙarfin yakan sa shi dole ya tsaya. Wasu kuma suka ce a asalin kalmar alhikma masdarinta daga al-ihkam ne. Al-ihkam wanda shine al-itqan, kyautata abu, shine wadu'ul ashiya'i fi mawadi'iha al-la'iqati biha, a ajiye abubuwa a gurerayensu inda ya dace da shi, komai a ajiye shi inda ya dace da shi. To suka ce to in ta zo da wannan ma'anar kenan za ta lazumci ilimi da kuma shirya, shine ajiye abu inda ya dace da shi tare da ilimi da kuma shirya, domin jahili hikima ba ta zuwa daga gare shi sai dai idan an yi katari. Jahili ba a samun wani abu na hikima daga gare shi sai dai katari. To haka shi ma wawa maran hankali wanda ba shiryayye ba, ba a samun wani abu na hikima daga gare shi sai dai in an yi katari, an yi kitibis, an yi katari. Da haka hikima ana samun ta ne daga mai ilimi wanda yake shiryayye. Wasu suka ce to wannan shine masdarinta daga al-ihkam ne, wato shine kyautata abu. Da haka ita hikima dangance da abin da ya shafi ɗan adam, suka ce sifa ce wadda sifa ce nafsiya, wato sifa ce wadda take cikin zuciya. Hiya asasul ma'rifa as-salima, wadda ita ce tushen duk wani ma'arifa, duk wani ilimi, duk wani sani lafiyayye, to hikima ita ce tushensa. Duk wani lafiyayyen ilimi, duk wani sani lafiyayye, to hikima ita ce asalinsa. Wato ilimi lafiyayye wanda yake dacewa da gaskiya, ilimin da yake fuskantar da mutum zuwa ga aikata alkhairi ya kuma hana shi aikata sharri. To wannan irin wannan ilimin tushensa daga hikima ne, tushensa daga hikima ne da take cikin zuciya. Da haka suka ce ita hikima mani'atun ce dabita, hikima mani'a ce, tana hanawa mutum abubuwan yin abubuwan da bai kamata ba, sannan dabita ce, tana tsarawa mutum yadda zai gudanar da al'amuransa cikin tsari. Don haka koyaushe hikima idan mutum yana da ita, tasiru bihi nahwal kamali wal istiqama, tana tafiya tare da mai ita zuwa ga samun mataki matsayi na kamala da kuma istiqama, tsayuwa akan abin da yake shine daidai. To wannan shine abin da ake cewa hikima a taƙaice. To malamai suna da maganganu daban-daban dangance da abin da ake nufi da hikima a cikin wannan aya mai daraja. Sun yi maganganu da dama. To da yake tafsirin mu mun yi alkawarin takaitawa, ba ma faɗaɗawa, ba za mu ɗauko duka maganganun da suka yi akan abin da ake nufi da hikima a cikin wannan ayar ba, sai dai mu ɗauko abin da yake shine arjah, mafi rinjayen abin da suka faɗa dangance da abin da ake nufi da hikima a cikin wannan ayar. Suka ce shine isabatul haqqi fil qawli wal amal. Hikima shine dacewa da gaskiya a cikin magana da aiki. Mutum a cikin maganganunsa ya dace da gaskiya, a cikin aikinsa ya dace da gaskiya, ya dace da daidai. To wannan shi ake cewa hikima. Duk wanda ya samu irin wannan, in zai yi magana, magana za ta dace, za a ji daɗinta. In zai yi aiki, aikin nashi zai dace.
To duk wanda yake da irin wannan to yana da hikima. Ko kuma suka ce hiyal ilmun nafi'u alladhi yakunu ma'ahu al'amalu bihi. Hikima ita ce ilimi mai amfani wanda yake tare da aiki. Domin ilimi shi kadai ba aiki to babu hikima kenan. Ilimi mai amfani kuma wanda yake tare da aiki, wanda ake yin aiki da ilimin, to wannan shi ake cewa hikima. Wasu sun bata sun ce annabta ita ake nufi, wasu sun ce kaza, amma dai wannan shine magana wadda ita ce magana kuma gamammiya, ita ce gamammiyar magana. Ilimi mai amfani wato wanda ake aiki da shi, ko kuma a bawa mutum gaman katar da dace a cikin maganganunsa da aikinsa, wanda shine ilimin. Wannan kenan. To a cikin wannan akwai tabbatar da ayyukan Allah da suke da alaka da mashi'arsa, da Allah ya ce yu'til hikmata, Allah yana bayar da hikimarsa man yasha. Kaga wannan min sifatil fi'liya, yana daga cikin sifofi na aiki. Yana bayar da hikimarsa ga wanda ya so a lokacin da ya so, yana bayar da hikimarsa ga wanda ya so a inda ya so a lokacin da ya so. Kenan wannan yana daga cikin sifofin Allah alfi'liya na aiki. Sannan kuma ana nuna cewa abin da yake tattare da mutum na ilimi da shari'a, to ya san cewa falala ce daga Allah. Duk abin da kaga ka samu na ilimi, Allah ya baka ilimi, ya baka shari'a, ya dora ka akan hanyar shari'a, to mutum ya san cewa wannan falala ce daga Allah. Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, Allah yana bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Da haka idan Allah ya wa bawansa kyauta ta ilimi, ya yi masa kyauta ta shiriya, yana aiki da iliminsa, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi wato ya bashi ƙarfi da ƙudura da ji da gani, to kada ya nuna girman kai dangance da wannan ni'imomin. Dan Allah ya bawa bawansa ilimi da shiriya, ga ƙarfin hali, ba kasala ta tare da shi, ga iko, Allah ya bashi ƙudura, ba gajiyayye ba ne, ba ƙasashe ba, sannan Allah ya bashi ji ga gani. To wannan ni'imomi ne masu yawa. To kada mutum ya nuna girman kai dangance da su, domin wa'innan sifofi sifofi ne daga Allah. Allah ne ya masa su, ba dubaransa ko wayansa ba ne ba. Inda Allah ya ga dama da sai ya hana shi, sai ya haramta mishi wa'innan ni'imomin, ko kuma bayan ya bashi kuma sai ya ƙwace. Bayan ya bashi ji sai ya ƙwace, bayan ya bashi gani sai ya ƙwace, bayan ya bashi kudura sai ya ƙwace, bayan ya bashi hikima sai ya ƙwace, bayan ya bashi ilimi sai ya ƙwace. Allah ya ga dama sai ya haka. Allah subhanahu wataala yana ƙwace ilimi daga mutum bayan ya bashi shi. Ya so da dama yakan ƙwace hikimar da ya bawa mutum, sai ya kasance idan da in yayi tasarrufi, yana tasarrufi mai kyau, yana tasarrufi wanda ya dace, yana maganganu da suka dace, yana aikata ayyukan da suka dace. To amma sakamakon nuna girman kai da nuna isa da alfahari da rashin ikhlasi a cikin al'amuransa, to sai Allah ya ƙwace masa wannan hikimar. Sai zama idan ya zo zai yi tasarrufi sai ya riƙa girbtu, yana barababiya, yana abubuwa wanda ba su kamata ba. Da ana yaban shi, sannan kuma sai yanzu kaga an dawo ana zargin sa. Duk ana samun irin wannan. Allah ya bashi hikima a da, daga baya kuma Allah ya zo ya ƙwace. To dan jin tsoron irin wannan, idan Allah ya baka irin wannan abubuwa, irin wannan ni'imomin, to sai mutum ya yi ƙoƙari ya mai da al'amarin zuwa ga Allah, kuma ya gode wa Allah akan wannan, kada ya nuna alfahari da girman kai. Sannan kuma ana nuna tabbatar da mashi'a ga Allah subhanahu wataala. Da Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, Allah yana bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Ana tabbatar wa Allah mashi'a. Sannan mu san cewa dukkan abin da Allah ya alakanta shi da mashi'arsa, to yana bibiyar hikimarsa ce wadda ta kai makura. Ba wai Allah yana yin abu ba ne in ya ga dama haka kawai. In Allah zai yi abu, to yakan yi shi tare da wata hikima. Sai dai mukan iya sanin hikimar wani lokaci, wani lokacin kuma mu kasa gane menene hikimar da ta sa Allah ya yi kaza. Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah inda Allah kana aliman hakima. Ba za ku so wani abu ba, ba za ku yi nufin faruwar wani abu kuma ya faru, sai dai idan Allah ya yi nufin faruwarsa, domin Allah kana aliman hakima. Allah ya kasance mai ilimi ne, hakima ko mai hikima ne, gwani ne. Allah subhanahu wataala sai ce kaga shi Allah yana da hikima, komai yana gudanar da shi bisa hikima, mashi'arsa tana gudana ne bisa iliminsa da hikimarsa. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da hikima ga Allah, akwai tabbatarwa Allah hikima, domin ita hikima kamala ce, wanda ya bayar da kamala kuma shi ya fi cancanta da ita. Suna cewa wa mu'til kamali aula bihi, wanda ya bayar da kamala to shi ya fi cancanta a ce kuma yana da kamala.
Da haka da ƙarƙashin wannan ayar za mu fahimci cewa Allah yana da hikima. Daga cikin siffofinsa Allah yana da hikima. Kuma Allah subhanahu wata'ala a wurare da dama a Qur'ani ya kira kansa da suna Hakim, kamar ayar da muka karanta wannan, wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima, da sauran ayoyi da yawa suna nan a Qur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala yake sifata kansa da hikima. Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, yana bayar da hikima ga wanda ya so. Sai ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, dukkan wanda aka bawa hikima to hakika an bashi alkhairai masu yawa. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi hikima to ya bashi alkhairai masu tarin yawa, alkhairi mai yawa wanda ba zai misaltu ba. Domin shi dan adam idan Allah subhanahu wataala ya bashi hikima to yakan kasance akan shirya ta ilimi mai amfani, yakan shiryu zuwa ga ilimi mai amfani. Idan Allah ya bawa dan adam, wato ya bawa dan adam hikima, to yakan shiryu zuwa ga ilimi mai amfani. Idan zai yi ilimi to zai yi ilimi wanda yake mai amfani. Hikimarsa za ta kai shi zuwa ga koyon ilimi mai amfani da samun ilimi mai amfani. Sannan hikimar kuma za ta shiryar da shi zuwa ga aikin kirki, zuwa ga aikata aikin kirki, aiki mai amfani, aikin da ya dace da ilimi. Sannan hikimar kuma za ta tura shi zuwa ga imani da gaskiya. In yana da hikima za ka ga ya yi imani da abin da yake gaskiya. Hikimar kuma za ta sa ya amsa dukkan abin da yake alkhairi ne, ya yi nesa da dukkan abin da yake sharri ne. Duk abin da yake alkhairi ne zai kusance shi, zai karɓe shi, zai yi aiki da shi. Duk abin da yake sharri ne kuma zai ƙoƙari ya ga guje masa. Hikimar za ta sa ya ɗauki dukiyarsa ya bayar don ya zamo sa'idan fi duniyahu wa ukhrahu. Hikimarsa za ta sa ya riƙa ɗaukar dukiyarsa in yana da dukiya, yana taimakawa a cikin hanyoyin Allah, yana taimakawa mabukata, yana taimakawa mabukata. Don shi taimako ana yin sa ne ga mabukata, ana yin sa ne ga mabukata, ba irin waɗannan mabarata ɗin da suke yawo suka mayar da bara sana'a ba. Shi wanda ya mayar da bara sana'a bai kamata ka bashi dukiyarka ba. In ma ka bashi kayi laifi, dan ka taimaka masa akan saban Allah. Domin al'aslu fil mas'alati at-tahrim, asalin bara haramun ne illa bid darura, sai da larura. To wanda larura kawai ya mayar da baran ne sana'a, wataƙila ma yana da motoci a garinsu, yana da dukiya birjik da abin da zai ci, duk komai yana da, kawai shi ya mai da ita sana'arsa ne. To wannan in har ka sani to bai halatta ka bashi dukiyarka ba, in ka san haka yake. In ko baka sani ba, wannan sai ka bashi, ka kyautata masa zato, sai ka bashi. Amma in ka tabbata wannan dan sana'ar bara ne, to bashi kyautar ka, bashi dukiyar ka ma laifi ne. To da saban Allah yake yi, kuma Allah in ka bashi kuma ka taimaka masa akan aikin sabo. To amma idan mutum yana da hikima sai ya riƙa duba mabukata, suwa suka fi cancanta, suwa suke da buƙata, sai ya ɗauki dukiyarsa ya ba su. Hikimar za ta sa shi ya wannan, da ya kasance mutumin kirki a duniya, ya kasance mutumin kirki a lahira. Ya tabbata a hadisi a Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la hasada illa fi isnataini, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, wa rajulan atahu Allahu ta'ala al-hikmata fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Manzo Allah ya ce babu hasada wadda ta halatta irin hasada da ake kiranta al-ghibta. Cikin nau'in hasada akwai hasada da ya halatta ka yi ta, ita ce wadda ake kira al-ghibta. Ba hasada da za ka yi gurin ni'imar da Allah ya wa dan uwanka ta gushe ba ko ta dawo gare ka, wannan haramun ne. Hasada wadda take irin wannan da hadisi ya ambata, to annabi yake cewa ba ta halatta sai ga abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, mutumin da Allah ya bashi dukiya, da ka sai ya ɗauki dukiyar nan yana kashe ta, yana sarrafa ta a cikin hanyoyi na gaskiya, hanyoyin taimakon addini, hanyoyin taimakon mabukata, taimakon bayan Allah, taimakon marayi, taimakon yan gudun hijira, taimakon kaza, abubuwa ga sunan hanyoyi na alkhairi, makarantu da masallatai. Na farko kenan. To wannan ya halatta kai hasada, ma'ana ka yi ghibta, ka ce Allah ya baka, ina ma Allah ya baka dukiya irin tashi ko fiye da tashi, dan ka riƙa yin alkhairi irin nashi, wannan babu laifi. Sannan na biyu ya ce kuma wa rajulun atahu Allahu al-hikma, da mutumin da Allah ta'ala ya bashi hikima, ya bashi ilimi, ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, shi kuma yana hukunci da wannan hikimar. Idan zai yi hukunci to da hikima zai yi hukunci, idan zai karantar da ilimi to yana karantar da shi cikin hikima. To shi ma wannan ya halatta ka yi masa alghibta, ka yi gurin ina ma Allah ya baka ilimi irin nasa ko ma fiye da nashi, domin ka riƙa yin aiki irin nashi ko ma wanda ya fi nashi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Man yu'til hikmata faqad utiya khairan kasira. Allah subhanahu wataala ya bawa annabawansa hikima. Duk annabawan Allah masu hikima ne, babu wani annabi da Allah ya aiko wanda baya tare da hikima. Duk annabawan Allah, Allah subhanahu wataala ya ba su wannan ni'ima ta hikima, annabawa da manzanni. Daga cikin kuma sauran al'umma wanda ba annabawa ba, Allah yana zaɓar wasu daga cikinsu ya ba su hikima. Wanda Allah ta'ala ya nassanta a Qur'ani cewa ya ba shi hikima shine Luqmanul Hakim, wanda Allah ta'ala ya ce walaqad ataina Luqmanal hikmata an ishkur lillah. Haqiqa mun bawa
آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah ta'ala ya ce walaqad ataina Luqmanal hikmata, haqiqa mun bawa Luqman hikima. Allah ya ce anashkur lillah, da ka gode wa Allah akan wannan ni'imar. Kaga wannan nassi ne Allah ya tabbatar da cewa cikin bayansa wanda ba annabawa ba, Luqman Allah ya bashi hikima. To haka cikin sauran bayan Allah, Allah yakan zaɓi wasu ya ba su hikima cikin salihan bayi, mutanen kirki. To idan wani ya tambaye ka ya ce me ya fuskar canza ta'abiri a cikin ayar, Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, nan sai ya kawo shi mabni lil ma'lum. Allah yana bayar da hikima ga wanda ya so, wanda fa'ilin fi'ilin mustatir ne taqdiruhu huwa. Amma a jumla ta biyu sai aka ce wa man yu'tal hikmata, wanda aka ba wa hikima, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi mabniyun lil majhul, mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, aka kawo shi lil majhul. To me hikimar canza ta'abirin? Malamai suka ce amsar shine ita hikima akwai wadda ɗabi'a ce, akwai wadda ɗabi'a ce da Allah yake halittar mutum da ita, akwai kuma wadda wato mutum ne zai yi ƙoƙari sakamakon mu'amala da masu hikima da karatu da mu'amala da mutane masu hikima masu hankali, sai ya zama shi ma mai hikima. Sai ya kasance a ce ita hikima akwai wadda ake samunta sakamakon cakuduwa da mutane, sakamakon kyautata tasarrufi. Duk wanda ya ƙaurace wa mutane ya koma a daji da zama, ya baya cakuduwa da mutane, zaka baya da hikima. Samu mutanen daji ka kawo nan, zaka ga ana suna wani tasarrufi sai ka yi abin nan. Wanda ya rayu a daji bai cika mu'amala da mutane ba, mu'amalarsa da awaki da tumaki ne da beraye da gafiya da sauransu. To idan ya shigo cikin al'umma zaka ga yayi wani tasarrufi wanda bai dace ba. Kalli balaraban kauye nan da ya shigo masallacin manzo Allah ya fitsari ya fitsari a cikin masallaci, to ina ruwan shi? To haka ake samun irin wannan matsalar. Amma wanda ya shiga cikin mutane ya cakudu da su, ya shiga duniya, to wannan yakan samu hikima. To wannan hikima ce muktasiba, hikima ce wadda aka kai aka kawo, yayi ƙoƙari yayi ƙoƙari har ya same ta. Karance karance da koyan karance karancen maganganun malamai masu hikima da maganganun hukama irin na da, da kuma mu'amala da mutane masu hikima, sai mutum ya samu hikima ta wannan hanyar. Sannan akwai hikimar kuma da Allah yake halittar mutum da ita. Shi tun da Allah ya halicce shi haka yake tare da hikima. Tun yana yaro ƙarami zaka ga yana wani tasarrufi irin na manya, in yi wani abu sai kai ta mamaki. Allah ya ba shi hikima tun yana yaro ƙarami. To sai Allah subhanahu wataala da aka zo nan sai aka kawo shi mabni lil majhul, dan ya ƙunshi hikimar da Allah ya halicci mutum da ita, ya kuma ƙunshi hikimar da mutum yayi ƙoƙari ya samu, dan ya ƙunshi duka biyu. Da haka Allah yana wa man yu'tal hikma, duk wanda aka ba wa hikima, an gane, sawa'un hikima ce da ta zo daga Allah kai tsaye Allah ya bashi kyauta, ko kuma hikima ce da mutum ya yi ƙoƙari ya nema ta hanyar mumarasa wa tajarub ya samu. To duk wanda Allah ya bashi wannan, duk wanda aka bashi wannan hikimar, to an bashi alkhairi mai tarin yawa. Tare da cewa hatta hikimar da mutum ya same ta ta hanyar mumarasa da kai kawo da sauransu, shi ma dai daga Allah ne. Dan Allah ne ya sare masa hanyoyin, ya kayyade masa hanyoyin da ya bi ya same ta. Inda Allah ya ga dama sai ya kulle masa hanyoyin, ko ya nema ba zai samu ba. Idan haka ita ma daga Allah ne, amma ita da yake akwai wasu asbab da suka shigo, to sai Allah ya amfani wa man yu'tal hikima, duk wanda aka ba wa hikima, sawa'un halittarsa aka yi da ita ko kuma a'a ta hanyar kai kawo da tajriba da abin da ya same ta, to Allah subhanahu wataala ya ce hakika an bashi alkhairai mai yawa. Da haka kaga nan akwai nuna mutum yayi alfahari, akwai nuna alfahari, wato alfahari wanda yake mara musaltuwa ga dukkan wanda Allah ya bashi hikima. Wanda Allah ya bashi hikima to ya cancanta yayi alfahari, yayi farin ciki da wannan hikimar. Allah ya ce man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Duk abin da Allah ta'ala ya ce masa alkhairi mai yawa, to lalle alkhairi ne mai yawa. Da haka in Allah ya bawa mutum hikima, to yana da kyau Wato ya yi farin ciki da wannan hikimar. Sannan abu na biyu, akwai nuna wajabcin godiya ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi hikima. Duk wanda Allah ya bashi hikima, to ya zama wajibi ya gode ma Allah, domin wannan alkhairi mai yawa da Allah ya ɗauka ya bashi, to yana wajabta masa yi wa Allah godiya. Wannan alkhairi mai yawa da Allah ya ɗauka ya bashi, to wajibi ne yi wa Allah godiya. To daga cikin alamomin godiya wa wannan ni'ima wadda Allah subhanahu wataala yake bawa bayansa, ni'ima ta hikima, shi da a ga mutum yana aiki da hikima, yana aiki, baya barin iliminsa, baya barin hikimar sai zo yana wani tasarrufi daban. Komai zai yi, to yi ƙoƙari ya yi shi akan hikima. Shine abu na farko, ajiye al'amura inda ya dace da su. Komai zai ya ajiye shi inda ya dace da shi. Ko menene ya ajiye shi inda ya dace da shi. Wannan shine abu na farko. Duk abu kar ka ka san nan ba nan ya dace ba kuma ka ajiye shi, to wannan baka yi aiki da hikimar ka ba in kana da ita. Ka san ba haka ya kamata ba kuma sai ka yi, to nan baka yi aiki da hikimar ka ba. Ka san ba nan ya kamata a ajiye abin nan ba kuma sai ka ajiye shi a nan, to nan ma baka yi aiki da hikimar ka ba, kai wa Allah godiya ba akan wannan hikimar, tunda har ka san ba nan ya kamata ba, kaga nan hikima ce, to me yasa ka ajiye a nan? A ga rashin godiya ne wannan. In ka san nan ya kamata a ajiye shi, to ajiye shi nan. Duk abin da bai kamata a ajiye shi a guri ba, to duk maganar da ka san bai kamata ka faɗe ta ba, to kada ka faɗe ta in dai ka san bai kamata ba. Duk aikin da ka san bai kamata ka yi shi ba, to kada ka yi shi. Shine ajiye komai inda ya dace da shi. Sannan bawa kowanne ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Duk wani ma'abucin haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Haƙƙi mafi girma shine haƙƙin Allah. Ka bawa Allah haƙƙinsa na tauhidi, ka bawa manzo Allah haƙƙinsa na da'a da biyayya, ka bawa iyayenka haƙƙinsu, ka bawa iyalinka haƙƙinsu, ka bawa maƙwabtanka haƙƙinsu, abokanan mu'amala kowa ka bashi haƙƙinsa. Kaga wannan shi ma menene? Tasarrufi ne cikin hikima. Wannan hikima ce. Sannan ka bawa ma'abuta falala falalarsu. Duk wanda Allah ya ɗaukaka shi, ya bashi falala, to kada kai ƙoƙarin sai ka kaskanta shi ta kowace hanya. Ma'abuta falala ka ba su me? Ka ba su falalansu. In mutum ya zo ya maka alkhairi, to ka gode, ka wato ainihin nu ka ajiye shi a matsayin da ya dace da shi. Sannan yana daga cikin hikima, alamun aiki da hikima shine farawa da abin da ya fi muhimmanci, sannan wanda yake bin sa wajen muhimmanci. In dai ka san wannan abu shi ya fi muhimmanci, to fara da shi, sannan mai bin sa, sannan mai bin sa. Wannan ma hikima ne. Sannan yana daga cikin hikima yin nasiha a cikin hikima. Idan za ka yi wa mutane nasiha ko wa'azi, to za ka duba matakinsu ne, za ka duba matakinsu ne, ka ba su abin da zai amfane su. Za ka duba zarfu zaman ɗinsu da makan ɗinsu, gurin da suke da yanayin da suke ciki, sai ka ba su irin abin da suke buƙata, irin wanda ya dace. Wannan shine wato karantarwa da wa'azi da sauransu a cikin hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati.
Ila sabili rabbiki bil hikmati.
Baka karanto ta dai. Udu ila sabili rabbika, udu ila sabili rabbika bil hikmati.
Udu ila sabili Udu ila sabili rabbiki bil
Ila sabili, ila. Rabbika ba mace bace, rabbika.
Udu ila sabili Ila sabili rabbika.
Ila sabili. Ya isa malam, ya isa. Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati, cikin hikima. Shine duba wa'annan abubuwa da muka ambata. Na farko, kai kira a gurin da ya dace, a lokacin da ya dace, ka faɗi abin da ya dace. Idan wanda zaka kira din wato mutanen da ya kamata a sassauta harshe, to ka sassauta musu harshe, kamar shugabanni da wanda suka fi ka shekaru da wanda suke kamar iyayenka da sauransu. In ka zo dole ka tausasa harshe. In shugabanni ne dole ka tausasa, saboda suna da wani matsayin da ba za ka kausasa musu harshe ba. To wannan shi ma hikima ne. In mutanen ƙauye ne, ka san me za ka gaya musu. In mutanen birni ne, me za ka gaya musu, me suke da buƙata. A gaya musu abin da ba za su ƙaryata ba, a gaya musu abin da suka sani wanda zai amfane su. Sannan bayan wannan, wa'azi a yi shi da hujja. In mutum zai yi, ya yi shi da hujja. Duk abin da zaka kawo, kai da awar kaza ne, to kawo hujja. Wannan shine hikima. In kai kaza kaza kaza, to kawo dalili. Shine al-mau'izatul hasana, amfani da wa'azi mai kyau. Shi wa'azi mai kyau shine hujja. Sannan mutanen da suka kangare, suka kibin doka, sun san gaskiya suka kibin ta, wajadulhum billati hiya ahsan. In za a yi mujadala da su, banda zage-zage da cin mutunci da cin fuska, billati hiya ahsan, billati wajadulhum billati hiya ahsan. Kenan wannan shine kira cikin hikima. Wannan ma yana daga cikin hikima. Sannan kuma akwai kallon mutane da tabarau na rahama da adalci. Kullum ka riga kallon mutane da tabarau na adalci, tabarau na rahama, na jin kai da tausayi.
Kullum ka riƙa kallon mutane da irin wannan tabaran. Da haka me za ka yi don ka ji kansu, me za ka yi don ka taimaka musu? Kaga mutum cikin bid'a, ba haushinsa ya kamata ka ji ba. Kaga mutum cikin bid'a, tausayinsa ya kamata ka ji. In ka ji tausayinsa, to wannan tausayin zai motsa ka kai ƙoƙarin ya za ka yi ka janyo shi, ka ganar da shi. Abin kana jin haushinsa yanzu, gudunsa za ka yi ta yi, kai ta gudunsa, ya za a yi ya gane? An gane wannan? Za ka tausaya masa. Allah kai, Allah ya maka ni'ima ka gane, to shi kalle yadda Allah, ba wai da Allah ba ya fi son ka ba ne. Da haka tausayinsa za ka ji. Kaga mutum cikin talauci, ka tausaya masa. Haka mutum zai abin nan. Ka riƙa kallon mutane. In mutum ya yi magana, ya yi kuskure, to kada ka lalata alkhairansa na baya. Yana yin abubuwa masu kyau, yau sai ya yi kuskure, to kada ka manta da alkhairansa. Rashin adalci ne. Ya yi alkhairai masu yawa a baya, yau sai ya yi kuskure a matsayinsa na ɗan adam mai kuskure, to kada ka lalata duk alkhairinsa, ka manta alkhairinsa. Wannan baya daga cikin hikima. Sannan in an yi maka nasiha, ka karɓa, ka gode wa wanda ya maka nasiha. Kada a yi maka nasiha kuma ka hau dokin girman kai, to shi ma wannan rashin hikima ne. In an yi maka nasiha, wanda ya maka nasiha gode masa, to sai ya ji daɗi. Gobe ma in ya ga wani, sai ya ƙoƙarin yi masa nasiha. Amma an yi maka nasiha ka ce dan mi, ka hau ka cije, ka yi zage-zage, to kaga gobe ma in ya ga wani ya yi kuskure, sai ya ji tsoron yi masa nasiha. Da haka wannan duka yana daga cikin mai, yana daga cikin abubuwa na aiki da hikima. Shi dole wanda Allah ya masa hikima to yi wa Allah godiya ta irin wa'annan hanyoyi da muka ambata. Allah ya ce wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kasira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kuma ba kowa yake wa'aztuwa yake tunani ba sai masu hankali. Ba kowa yake wa'aztuwa ba idan an tunatar da shi sai masu hankali. Al-albab jam'i ne na lub, jam'u lubbin ne. A asalinsa shine khulasatu shay'i wa qalbuhu, shine tsantsar abu da zuciyar abu, wato shine lub, lub ɗinsa, asalin abu. An yi itla ana wato a nan an yi itlaƙinsa akan hankali, an yi itlaƙinsa akan hankalin ɗan adam. Aka ce illa ulul albab, ma'ana sai ‘yan adam masu ma'abuta hankali. Haka muka fassara shi, domin hankali shine anfa'u shay'in fihi, shine mafi amfanin abu a tattare da ɗan adam. Hankali shine mafi amfanin abu a tattare da ɗan adam. Dan in baka da hankalin ma, to ko shari'a ba a ɗora maka, ko shari'a ba a ɗora maka. Da haka abin da ake nufi da ulul albab a nan shine ashabul uqulis salima, ma'abuta lafiyayyen hankula, lafiyayyen hankula, hankulan da suka tsabtatu daga dukkan wani datti na son zuciya, duk wani datti, duk wani abin da yake tunkuɗa mutum zuwa ga sharri, to hankalinsu ya tsabtatu, ya tsabtatu daga wannan abu. Daga duk abin da yake jan mutum zuwa ga sharri, to suna ƙoƙarin su guje masa. A al'adar Alƙur'ani ta gudana akan amfani da wannan ta'abirin, ko baya yin amfani da wannan ta'abirin sai akan ma'abuta hankali, lafiyayyen hankali. Wannan al'ada ce ta Alƙur'ani. Da yadda kaji an ce ulul albab, to ana nufin ma'abuta lafiyayyun hankula. Ke anan sai yake cewa kenan dukkan wanda yake cewa ba kowa ne yake wa'aztuwa da wannan fuskantarwa ta Alkur'ani ba, ya amfanu da tasirinta, da ya amfana da abin da abin nan da roman wannan fuskantarwa ta Alkur'ani, sai ma'abuta hankula, sai mutanen da suke da lafiyayyen hankali, wanda suke da hankali mafi rinjaye, wanda suke da zukata tsabtatattu, zukatan da suke cike da ikhlasi, wanda Allah subhanahu wataala ya shirye da su zuwa ga gaskiya, kuma suka san gaskiya suke aiki da ita, zukatan da suke ɗaukan dukiyoyinsu suke ciyarwa zuwa ga hanya wadda take mafi kyau, suke ɗaukan dukiyoyinsu suke ciyarwa a cikin hanyar Allah. In sun tashi ɗaukan dukiyan kuma sai su ɗauki wadda take mafi kyau su ciyar, ko kuma su ɗauki mai kyau daga cikin dukiyoyinsu su ciyar. Ba wai ma'abuta gurɓatattun hankula ba, waɗanda shaidan ya yi tasiri a kansu, ya mantar da su ambaton Allah, irin zukatan da suke ganin rowa ita ce hikima, irin zukatan masu zukatan da suke ganin rowa ita ce wayo. In ka zo marowaci, to kai ne mai wayo. To duk mai ganin wannan, to kaga baya daga cikin ulul albab, baya cikin masu hankali. Masu irin hankulan da suke ganin rowa wayo ne, dubara, ka makale, ka maƙe, ka kankame, ka matse, ka haɗe, ka game, wannan shine wayo, shine hankali. To ba duk masu irin wannan tunanin ba sa daga cikin ulul albab, ba sa daga cikin ma'abuta hankula.
Waɗanda suke ganin infaki fi sabilillah, ka ɗauki dukiyarka ka sa a cikin hanyar Allah, wani nau'i ne na israfi, wani nau'i ne na almabazzaranci. Akwai masu ganin irin wannan, wanda duka ba sa daga cikin ma'abuta hankali. Ka ɗauki maƙudan kuɗi miliyanni ka gina masallaci, ka ji almabazzaranci. Ka ɗauki maƙudan kuɗi ka gina katafariyar makaranta. Ka ɗauki maƙudan kuɗi ka gina gidan marayi. Ka yi wani waƙafi, ka gina wa kanka wani waƙafi wanda ko bayan mutuwar ka lada za ta riƙa tardoka. In an zo an gani a ce miliyan nawa aka kashe, na an kashe kusan miliyan 25, ya ce kai, sai ya ɗauke ka a matsayin mai almubazzaranci wanda ya yi israfi, ya yi ɓanna. To duk mai irin wannan tunanin baya daga cikin masu hankali, baya daga cikin masu hankali. Ka ɗauki nauyin ɗalibai ka tura su makaranta su yi karatu, ka ɗauki kaza, mutum in ka yi hakan sai ya riƙa gani a matsayin yin hakan almubazzaranci ne. To ba masu irin wannan zuciyar ake magana ba. Masu irin wannan tunanin ba sa cikin ma'abuta hankali. Masu tunanin bari su yi wa kansu dubara, bari su yi wa kansu ƙiyamun laili da nahari tun daga nan duniya, bari su yi wa kansu tanadi wanda za su je su iske shi a lahira da sauran abubuwa irin wannan, su ne masu hankali, su ne irin wannan wa'azi yake musu amfani. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba kowa yake wa'aztuwa ba sai masu hankali. A ga wannan jumlar tazyil ne da aka nufaci yabon muminai masu gaskiyar imani da shi, waɗanda suka amsa fuskantarwar addini, suka yi dace da gaskiya a cikin maganganunsu da ayyukansu. Yabansu Allah yake a cikin wannan jumlar. Sannan a ciki akwai nuna falalar hankali da ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab, domin wa'aztuwa ko shakka babu abu ne da ake yaban dan adam a kansa. Duk dan adam in an yi wa'azi ya gane ya wa'aztu, to wannan yana daga cikin 'yan adam ɗin da ake yabansu, ba wanda zai ji ya kangare ya ce dan me, inna hahuna qa'iduna inna wajanna aba'ana, mun samu iyayenmu. To wannan kaga ba a yaban shi akan irin wannan. Da haka idan har ya kasance wa'aztuwa abu ne da baya faruwa, baya abkuwa sai ga ma'abuta hankali, to wannan yana nuni zuwa ga falalar hankali. Idan faɗakuwa da wa'aztuwa da ganewa da bi da saduda baya faruwa sai kaɗai ga ma'abuta hankali, kamar da cewa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba kowa yake wa'aztuwa ba sai masu hankali. To wannan yabo ne akan hankali, wannan bayani ne, nuni ne zuwa ga falalar hankali. Don haka hankali ba shi ba ne wayo, mu kiyaye. Hankali daban, wayo daban. Shi hankali natijarsa shine husnul tasarruf, amfaninsa shine yasa ka kai tasarrufi mai kyau, ko da ko mutum bai da wani cikakken wayo. Zaka ga mutum wani wawa ne, ya zo kasuwa a buge masa hanci, ya je a buge masa, wato bai da wayo, amma kuma yana da hankali, yana tasarrufi mai kyau. To kaga wannan shi yana da hankali amma kuma bai da wayo. Sannan akwai mutumin da yake da wayo, azzaka shine alfutuna, faɗakuwa da ganewa, wato ya faɗakuwa da abin nan, ko da ko baya da hankali. Shi yasa zaka kafirai ba su da hankali amma suna da wayo. Haka ne, ba su da hankali, ba su da hankali, hankali na shirya, amma kuma suna da me? Suna da wayon gane yayin da za a yi su haɗa kan mutane, su gwara kan mutane, suna yaƙi, su kuma suna kwashe musu arziki. Suna da wannan wayon, suna da wayon da za su yi su ƙera makamai, su haɗa ku faɗa, su zo suna sayar muku da makamai, kuna kashe junanku, suna samun kuɗi, suna da kaza, suna da irin wannan wayon. An gane, amma kuma ba su da hankali na shirya. Shi yasa malamai suke cewa laisa kullu zakiyin aqilan, ba kowane mai wayo ba ne yake mai hankali, wala kullu aqilin zakiyan, kuma ba kowane mai hankali ba ne yake mai wayo. Amma Allah in ya ga dama yana haɗawa mutum duka biyu, ya zama gashi wayo da faɗakuwa da saurin gane abu, kuma gashi da hankali, ma'ana yana tasarrufi da hankalinsa yanda ya dace. Don haka shi akali akwai a hankali, akwai hankalin da ake kiransa aqlu idrakin, akwai aqlu irshad, wato akwai wato aqlur rushdi, akwai hankali na riskar abu, akwai hankali na shirya. Hankulan iri biyu ne. To hankali na riskar abu shine ake rataye shari'a a kansa. Duk wanda yake da hankalin ya gane wannan abu fari ne, wannan baki ne, yana da hankali, ba mahaukaci ba ne, wanda shine kishiyar hauka, hankalin da yake kishiyar hauka. To a kansa ake rataya wato takalifu shar'iyya, ake rataye dokar shari'a. To kaga shi irin wannan hankalin ba a yaban mai shi, kuma ba a zargin sa. Ba a yaban mai shi dan kai ba mahaukaci ba ne, kawai ba a yaban ka dan kai ba mahaukaci ba ne. Ji kana yaban mutum ka wani wani dan kawai shi ba mahaukaci ba ne, kawai sai ka yabe shi dan wannan. Ba ka yaban mutum dan shi mai hankali ne kishiyar mahaukaci.
Domin shi wannan hankalin ba hankali ba ne da mutum ya yi ƙoƙari ya samu, ba hankali ba ne muktasib, ba hankali ba ne muktasab wanda aka neme shi aka samu. An gane ko? Amma hankalin da ake yaba mutum hankali na shirya, mutum ya gane daidai ya bi, ya gane abin da ya dace ya aikata, ya ajiye abin da ya dace da shi, to wannan shine hankali wanda ake yaban mutum a kansa. Sannan nan ana nuna rashin tunani tawayar hankali ne. Duk mutumin da baya tsayawa ya tunani da hankalinsa, ya gane me ya dace me bai dace ba, to wannan yana nuna zuwa ga tawayar hankalinsa. Duk wanda baya tsaya ya tunani, in an zo masa da magana sai ce kai ku ce ku ba mu guri, mu za a gwada ma kaza kaza kaza, shi ya kafi yana nan kaman dutse, bai can yana nan ya sandare. To wannan yana da tawayar hankali. Mai hankali shine wanda in an zo masa da abu zai tsaya ya auna ya gane, eh haka ne ko ba haka ba ne, ya dace ko bai dace ba. Wannan shine wanda yake tsaya ya tunani da hankalinsa, to wannan shine yake da cikakken hankali. Amma duk wanda baya isti'malin hankalinsa wajen yin tunani, to wannan yana da tawayar hankalin, hankalin ne bai ishe shi ba, ma'ana yana da tawayar hankali na shari'a. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab, ba kowa yake wa'aztuwa ba sai ma'abuta hankali, sai masu hankali. Domin shi hukunci idan aka alakanta shi da wata sifa, to yakan ƙara ƙarfi da ƙaruwar ƙarfin wannan sifar, sannan yakan samu tawaya da tawayar wannan sifar. Da haka da aka alakanta wa'aztuwa da ma'abuta hankali, kenan in hankalin kana mutum yana ƙara wa'aztuwa, hankalin kuma yana ƙaruwa, yana ƙara ƙaruwa, wannan kuma shi yake ƙara masa wa'aztuwa da yin tunani. Hankalin yana tawaya kuma yana daina yin tunani, hankalin yana ƙara ƙarfi, to lokacin yake wa'aztuwa, in an yi magana sai ya gane eh haka ne ko ba haka ba ne. Amma in hankalin yana ƙaranci kuma in an zo masa da magana baya tsaye tunani akai, baya wa'aztuwa da ita, saboda abin yana da alaƙa ne da ƙarfin hankalin ko rashin ƙarfinsa. Ina fata an gane. Da haka kuma a nan za mu fahimci cewa ba wanda yake wa'aztuwa da abubuwa na wa'azi alkauniya aw shar'iyya illa ashabul uqul. Abubuwa na wa'aztuwa na shari'a, akwai abubuwa na shari'a wanda zaka wa'aztu ta dalilin su, abubuwan shari'a wanda shari'a ta karantar da kai, wanda akwai abin wa'azi a ciki. Sannan akwai abubuwa da Allah ya halitta, kawai halittar Ubangiji, halittar sama da ƙasa, halittar ƙwari da dabbobi, da yadda Allah yake sarrafa wannan duniyar, duka abin tunani ne. To ba kowa yake wa'aztuwa yake yin tunani akan irin wani abubuwa sai masu hankali, wanda suke yin tadabburin ayoyin Allah, wato a baya da abin da zai zo nan gaba, ayoyin da suka wuce a baya da abin da zai zo nan gaba, suna tsaya su yi tadabburi, su yi tunani da hankulansu. Amma gafalalle ayoyi ba sa amfani da shi, ko an ja aya, an ja hadisi, an yi bayani, baya wa'aztuwa, baya tunani akai. Abubuwa da Allah ya halitta da abubuwan da suke faruwa, wannan ya mutu, wannan ya mutu a gabansa, wannan baya zane masa wa'azi. Kana tare da mutum yanzu yanzu juma kana a ce ya mutu, wannan baya zane masa wa'azi ya daina abubuwan da yake na sharholiya, wanda shi kansa ya san laifi ne, shi kansa ya san kuskure ne. To wannan kaga gafalalle ne mai tawayar hankali, Allah ya kiyaye. Da haka a taƙaice a cikin ayar Allah ta'ala yake cewa yu'til hikmata man yasha, yana bayar da hikimarsa ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata, kuma dukkan wanda aka bawa hikima, faqad utiya khairan kathira, to hakika an bashi alkhairi masu yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, kuma ba kowa yake wa'aztuwa ba sai ma abuta hankula. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sannan bayan wannan ayar da muka ji, sai Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa shi masani ne game da dukkanin komai, masani ne game da ciyarwar masu ciyarwa. Duk wanda ya ɗauki dukiyansa ya ciyar da ita, to Allah ya san da ita, zai ba shi sakamako a kai, sawa'un a bayyane ya ciyar ko a ɓoye ya ciyar, inda ya yi da ikhlasi, ya yi abin bisa shari'a, to Allah subhanahu wataala ya san da wannan, kuma zai sakanka mashi da abin da ya cancanta na sakamako. Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin fa inna Allah ya'lamu. Wannan jumla ta wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazrin, wato ma ɗin nan shartiya ce ana, ma ɗin nan shartiya ce. Dalilin da yasa muka ce shartiya ce saboda an gina ta akan sharadi da kuma jawabu shart.
Sharaɗin shine anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazar. Jawabu shart din shine fa inna Allah ya'lamu. Wannan min ɗin da tararratsu ciki, wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin, za'ida ce kuma za'ida ce, ma'ana za'ida ce ta fuskar li'irabi kuma za'ida ce ta fuskar ma'ana. Ƙaruwarta ta fuskar ma'ana ta fa'idantar da umumi, ta fa'idantar da umumi. Min nafaqatin, kowace irin ciyarwa ce, komai yawanta komai kankantarta. Aw nazartum min nazar, kowane irin bakance ne kuka yi wanda bai saba wa Allah ba. Kenan ta fa'idantar da umumi a nan. Sannan ta fuskar li'irabi ɓangaren harshen Larabci, ga wanda suke bibiyar mu, akwai ɗalibai wanda suke koyan Larabci, shi yasa muke shigo da shi. Wanda ba sa koyan Larabcin kuma sai su yi haƙuri in mun ɗan ratse kaɗan kafin mu koma kan hanya. Ta fuskar abin da ya shafi li'irabi kuma, a harfu jarri ne za'id, harfu jarri ne da zo a matsayin ƙari ta wajen li'irabi. Da in mun zo li'iraban sa, za mu ce za mu yi li'irabin nafaqa ala annaha maf'ulun bihi, tunda an ce min nafaqatin, zaka ga majrur ne bi harfi jarrin, amma in ka zo li'irabin sa zaka mai da shi maf'ul bihi, sai ka karanta shi da ma anfaqtum nafaqatan aw nazartum nazaran. An gane ko? To a nan don da an ce min nafaqatin, kai kasara kake gani, amma ai maf'ul bihi mansub ne. Sai ka ce eh, mansub ne bi fataha muqaddara. An gane ko? Mana min zuhuriha ishghalul mahall bi kasarati harf al-jarr zaid. Ina fata an fahimta. To haka zaka yi li'irabin sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, in mun ga dama kuma za mu iya mayar da ita min ɗin nan, wato ainihin min ɗin nan ta zama bayani ce lismi shartin, ta zama bayani ne. In mun ga dama sai mu mayar da min ɗin ta zama bayani take yi game da ma ɗin can da Allah ya ce wa ma anfaqtum, domin lafazin ma ash-shartiyya mubhama ce, ma mubham ne, ba a san meye ba, ba a san me ake da me ake ba. Shi kuma al-mubham yahtaju ila bayan. Duk abin da yake mubham ne to yana buƙatar me? Yana buƙatar bayani. Kenan sai min ɗin ta zama ita ce bayaninsa. Ai ayyu shay'in tunfiqunahu min qalilin aw kasirin, duk abin da kuka ciyar da shi min qalilin aw kasirin, sai ta zama bayaniya ce. Ina ba ta fahimta. Aw nazartum min nazari, ko kuma kuka yi bakancansa na wani abu na bakanci, ma'ana kuka wajabta ma kanku wani aiki na da'a. Kamar misali mutum ya ce na wajabta ma kaina bakancan kaza, na wajabta ma kaina aikin da'a kaza, ma'ana na wajabta ma kaina zan yi sadaka da kaza, ko na wajabta ma kaina zan yi azumi, na yi bakance, na yi furuci, na yi alkawari, na yi bakance zan yi azumin kwana kaza. Wannan shine annazar. Lafazin annazar shine iltizamu qurbatin min alqurbati, mutum ya lazumta wa kansa wani kusanci daga cikin abubuwa na neman kusanci zuwa ga Allah, aw sadaqatin min as-sadaqat, ko kuma ya lazumta ma kansa wata sadaka daga cikin sadakoki, kamar ya ce alayya nuzurun an af'ala kaza min anwa'il bir, na ɗauka wa kaina bakance, na yi wa kaina alkawari zan aikata kaza daga cikin ayyukan alkhairi. Ko kuma ya ce in shafa Allahu maridi sa'af'alu kaza, idan Allah ya warkar mini da marar lafiya na, to na yi alkawarin zan yi kaza. Ko shi ne bai da lafiya ce na yi alkawari in Allah ka ba da lafiya zan yi kaza. Ko matarsa tana da ciki ya ce Allah na yi alkawari in matata ta sauka lafiya zan yi kaza. To wannan shi ake cewa bakance. To ita wannan ɗabi'a ta bakance a bace da ta samo asali tun daga mutanen da, ba wai musulunci ba ne ya zo da shi. Musulunci ya samu ana yi, sannan kuma sai ya zo yi magana a kansa. Tunda Allah ya gaya mana imra'atu Imran ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharrara, yake cewa na yi maka bakancan abin da yake cikin ciki na muharrara, ya zama yantacci. Ta ce nazartu. Ka gani imra'atu Imran tun mutanen da, wato ainihin mahaifiyar Nana Maryam. Haka ita kanta Nana Maryam yake cewa faquli inni nazartu lirrahmani sauma. Idan wani ya gamu tare da ke in yi miki magana, faquli inni nazartu lirrahmani sauma, kice na yi bakancan azumi. To kaga mutanen da kenan. Kuma a lokacin jahiliya ma suna bakance. Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib yayi bakance in Allah ya bashi aya 10 zai yanka guda a Ka'aba, wanda muna da wannan kissar. Duka wannan suna yi. Sayyidina Umar yayi bakance tun a lokacin jahiliya, lokacin ana cikin musulunci ya gaya wa manzon Allah, manzon Allah ce zai cika bakancansa. Zaka ɗabi'a ce sananniya tun a da.
To da musulunci zo sai ya magana a kanta. Shi yasa malamai suke kasa shi bakance din nau'i biyu, nau'i biyu ne. Nan ana maganar bakance akan abin da ba wajibi ba. Abin da yake wajibi ba a bakance a kansa. Ba za ka ce kawai in har aka sha ruwa lafiya to na yawan alkawari zan yi sallar magariba. Ai ko baka yi bakance ba sai ka yi sallar magariba. Ai ita wajibi ce a kanka. Abin da duk yake wajibi ne a kanka ba maganan bakance a kansa, don dole ne ka yi shi, ko ka yi bakance ko baka yi bakance ba. Haka ba wani maganan bakance. Shi ana yin sa ne akan abin da yake ba wajibi ba. To yana rabuwa gida biyu. Akwai annuzurul mu'allaq, akwai bakancen da aka rataya shi da wani sharadi, da wani abu wanda kace in Allah ya ka biya min buƙata ta kaza to zan yi maka kaza. Irin bakancen nan na walbani walbaka walhanani walqememe, an gane ko? Allah in ka bani lafiya in zan yi azumi, in ka bani kaza zan yi kaza, in matata ta sauka na yi alkawali zan yi kaza, in na iso gida lafiya a wannan bulaguran to na yi alkawari zan yi azumi ko zan yi sadaka ko zan yi kaza. Irin walbani walbaka ɗin nan. To shi wannan bakancan hukuncin sa makaruhi ne. Shi da dai hukunci da mafi inganci da aka yi masa. Da haka akwai wasu sun ce mubah ne, wasu sun abin nan ɗinsa sun kai shi ma matsayin haram, amma magana mafi ƙarfi hukuncin sa makaruhi ne. An gane ko? Saboda abin da yasa suka karhanta shi, suka ce manzo Allah yana cewa la tanziru fa inna an-nazara la yughni min al-qadri shay'a wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Yace ku daina yin bakance, domin shi bakance baya wadatar da komai daga abin da Allah ya kaddara, baya canza abin da Allah ya kaddara. Wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, zaka ana fitar ta hanyar bakance ne daga maruwaci. Kaga sai aka sifata mai irin wannan bakancen da maruwaci. Kaga kuma sifar ruwa sifa ce a ban zargi. Zaka maruwaci ne zai ce Allah in ka bani in baka, in baka bani ne ma ba zan bayar ba, in Allah ka biya mun buƙata ta zan yi sadaka, zan yi kaza, zan yi kaza. A wannan sifa ce ta maruwaci, ko maruwaci da dukiya ko maruwaci ta ɓangaren ayyuka na ibada. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi daga Abi Huraira. Wannan bakancan, irin wannan bakancan makruhi ne. Sannan akwai an-nazarul mutlaq, an-nazarul mutlaq, bakance wanda aka yi shi a sake ba tare da an sa wani sharadi ba. Mutum yakan yi irin wannan bakancan dan ya ɗora kansa akan da'a. Idan ya ga yana da ɗan sakaci wajen wasu ayyukan da'a, so sai ya bakance, na yi alkawari duk Litinin Allah zan yi azumi, Litinin da Alhamis. Yanzu ya zama dole a kansa, saboda ya ga in bai yi wannan bakancan ba to sai Litinin ɗin ta zo da kasala da wane ne. Allah na yi alkawari zan yi kaza na aikin alkhairi, to ba tare da ya ce in ka biya min buƙata ta kaza ba. To shi irin wannan bakancan masu irinsa an yi yabo a kansu. Allah ya ce yufuna bin nazri, bayan Allah na gari suna cika bakance idan sun yi. Kaga bakance ne da aka yi yabo a kansa. Da haka idan mutum yana ganin ga wasu ayyuka yana son ya riƙa yi amma kasala, to in yayi bakance to wannan sai bakance ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ko da ya ɗan yi sakaci, in ya tuna cewa ya ma Allah alƙawari, to zai tashi yi ƙoƙari ya cika alƙawarin Allah. Ina fata an fahimta. Don haka idan har mutum ya yi bakance, ko da wancan ɗin ne da yake da sharaɗi, da ya sa masa sharaɗi, in dai har mutum ya yi, to ya zama dole ya cika, ya zama dole ya cika wannan bakancen. Duka wa'annan nau'ukan bakance dole mutum ya cika su, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin na Aisha tana cewa manzon Allah yana cewa man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Dukkan wanda ya bakancan zai yi wa Allah da'a, to yi wa Allah da'a. Wanda kuma ya bakancan zai saba wa Allah, to kada ya saba wa Allah. Wannan idan mutum ya yi bakance, sawa'un mu'allaq din, wato mu'allaq ne ko bakance ne mutlaq, to manzo Allah ya ce ya cika shi. Kun ga an fahimta? Manzo Allah ya ce cika wannan bakancan. Idan kuma bakance ne na saban Allah, to kada ka cika. Haka ba a bakance da saban Allah. Idan kai alkawarin in an sha ruwa azumi zaka kwankwaɗi kwalban barasa, to kada ka sha, kar ka cika wannan bakancen, ka ce ai bakance ne, alkawari ne sai na cika. Shi irin wannan bakance na saban Allah ba a cika shi. Idan mutum ya yi bakance bai ambaci abin da zai yi ba, kawai ya ce na yi wa Allah alkawari zan yi aikin da'a, amma bai faɗi azumi zai yi ko sallah ko zakka ko kaza ko kaza ba, to idan ya tashi zai cika, musamman in ya alakanta shi da wani abu, to idan wannan abin da ya alakanta shi da shi ya cika, sharaɗin ya cika, to a nan idan ya tashi zai cika wannan bakancan. Ko kuma ya yi bakance ya manta, ana samun wannan, ya yi bakance amma ya manta mai yayi, azumi ne alkawari ko sadaka ko kaza ko kaza ko kaza, ya manta.
To duk wannan hukuncin su ɗaya ne, zai yi kafarar rantsuwa ne kawai, sai ya kafarar rantsuwa, saboda hadisin Uqba bin Amir da yake cewa kafaratun nazr idza lam yusamma kafaratu yaminin. Kafaran bakance idan mutum bai ambaci abin da ya bakancan ba. To wannan jumla ta idza lam yusamma da'ifiya ce. Hadisin Tirmidhi ya fitar da shi da wannan jumlar. An gane ko? Tare da lafazin idza lam yusamma to da'ifi ne, amma in ka cire idza lam yusamma ya inganta. Muslim ma ya kawo shi, da Muslim ma ya kawo shi, ya inganta da wannan lafazin. To da shi malamai suke hujja wajen cewa idan mutum ya bakancan da bai ambaci komai ba, to a nan kafarar rantsuwa zai, sai ya yi kafara. Ko in ya bakance ya manta mai zai yi, to a nan ma sai ya yi kafarar rantsuwa. Idan mutum ya bakance cikin hushi, idan matsanancin hushi ne wanda bai da hankali, bai san abin da yake yi ba, wannan ba sai ya cika shi ba, ba sai ya cika ba. Amma idan mutum ya yi bakance ta dalilin fushi, ya ce ba zan sake komawa gidanka ba, in na sake zuwa gidanka to zan kaza kaza ya hau ni, aikin haji ya hau ni, bawa na ya yantu, kaza kaza ya faru, matata ta sauko. Duk akwai irin wannan ko mutum ya yi irin wannan alkawarin. To don suka ce nan mukhayyarun ne, yana da zaɓi idan ya tabbata ko ya tabbatar da bakancan da ya yi ko kuma ya kafara rantsuwa. Nan yana da zaɓi, ko ya tabbatar da bakancan da ya yi ko ya yi kafarar rantsuwa, shikenan wancan bakancan da ya riga ya wuce. Ko da cewa matar shi ta saku, in ya yi kafara shikenan ta dawo matar shi, ba ta saku ba. Kun gane ko? Wanda ya irin wannan bakancan a cikin fushi, saboda wannan hadisi dai na Uqba da muka karanta, manzo Allah yana cewa kafaratun nazri kafaratu yaminin, kafaran bakance shine kafarar rantsuwa. An gane? Imam Muslim ya fitar da shi daga Uqba bin Amir. Mutum idan yayi bakance akan abin da yake halal ne, akan abin da yake mubah, ya bakance akan abin da yake mubah, to shi wannan bakancen ba sai mutum ya cika shi ba, ba sai mutum ya cika ba. Abin da yake mubah ba wani aikin da'a ba ne. Kawai kai bakancan ba za ka sake shiga inuwa ba. Kun gane ko? Ko kai bakancan ba za ka yi magana da mutane ba sai kai kwana 3, ko wani dalili irin wannan, to ba a cika irin wannan bakancan. Saboda hadisin Ibn Abbas wanda Imam Bukhari da sauran malaman hadisin sun fitar da shi, Abu Isra'il, wanda ana ce masa Abu Isra'il ya bakance ba zai shiga inuwa ba, zai wuni a rana, sannan ba zai yi zaune ba, a tsaye zai wuni, sannan ba zai ma kowa magana ba. Annabi ya hango shi a tsaye, cewa ne wancan? Aka ce Abu Isra'il ne. Wai bakance ba zai shiga inuwa ba, ba zai ma kowa magana ba, ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai zauna ba. Annabi ya ce ku umurce shi, muruhu, a wata ruwaya murhu, falyatakallam wal yastazilla wal yaq'ud wal yutimma sawmahu. Yace ka umurce shi yayi magana da mutane, kuma ya shigo inuwa, sannan kuma ya zauna, amma ya cika azuminsa. An gane? Dan hada azumi ya hada, zai wuni da azumi a tsaye kuma a rana, kuma zai ma kowa magana ba. To annabi ya ce duka wancan kar ya cika, amma ya cika na ƙarshen shine mai azumi. Da ba ta fahimta. To idan mutum yayi bakance bai cika ba, to akwai barazana da abin tsoro a kansa, musamman idan bakance ne mai sharaɗi. Allah ya cika maka sharaɗinka, kai kuma ka ki cika masa nashi. To akwai tsoratarwa game da wannan. Allah yana cewa wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Daga cikin su akwai wanda ya ma Allah alƙawari, ya Allah idan ka ba mu daga falalarka to za mu yi sadaka, sannan mu kasance cikin mutanen kirki. Allah ya ce falamma atahum min fadlihi, a yayin da Allah ya ba su daga falalansa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa daga falalan da aka ba su, wa tawallaw hum mu'ridun, suka juya baya suna masu bijirewa. Allah ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya bi bayan su da munafirci, ya ce wato nifaqan fi qulubihim, a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su haɗu da shi, bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda abin da suka yi wa Allah na saba masa alƙawalin da suka yi masa, wa bima kanu yakzibun, saboda kuma abin da suka kasance suna yi na ƙaryatawa. Kaga su yi ma Allah alƙawari sun saba, sai Allah ya sa jefa musu munafirci. To akwai jin tsoron wanda zai bakance ya ki cikawa, munafirci ya shiga zuciyarsa, Allah ya kiyaye. Shi bakance wani nau'i ne daga cikin nau'ukan ibada, baya halatta a yi shi ga wani Allah. Yin shi ga wani Allah shirka ne. Idan ka zo gaban kabarin waliyi ka yi bakancan cewa idan buƙata ka ta biya zaka kawo rago, ko zaka kawo kyandir, ko zaka kawo kaza, to ka yi shirka babba ta fita daga musulunci. Idan ka zo kai wa aljani alkawari, idan ka biya mun buƙata, irin masu zuwa wurin gindin gawo ɗin nan, ko wani abu ice da aka ce yana da aljani, sai mutum ya zo yana faɗin yana abin nan, ku ba mu kaza mu ba ku kaza, ku ba mu na gida mu ba ku na daji, ku ba mu na daji mu ba ku na gida, ko wani abu irin wannan, ni da na san ka, ni ke ce maka gawo, Wanda ya san ka, wanda bai san ka ba shi ga ce maka gawo. Ni da na san ka, ni ka ce maka ai gawa 10 gidan maki. Wato wai shi da ya san shi, shi wanda bai san shi ba da yake ce mishi gawo, amma shi da ya san shi sai da ya ce ai gawa 10 gidan maki. Yana magana da aljanu, in buƙata ta biya zan kawo rago, zan kawo turare, zan kawo madara, zan kawo nono. Duka wannan shirka ne da yake fitar da mutum daga musulunci. Duk wanda ka yi ma wannan, mutum ne, kabari ne, aljani ne, mine ne, Allah kaɗai ake yi wa bakance. Ina fata an fahimta, Allah kaɗai ake wa bakance. Lokaci yayi, idan muka zo za mu ci gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.